Tsinuwa da taɓewa su tabbata a kansa daga naku har kullum Datti Assalafi. Wannan kafirin sunansa Yahaya Sharif Aminu, ɗan faira ne wato haƙiƙa. An ce shi ne wanda ya zagi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam saboda kare martaban shehunsa Ibrahim Inyas. Na ji suna cewa wai ko a yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dawo duniya, idan bai bi Shehu Inyas ba wuta zai tafi, wa iyazu billah. Na ga bidiyon wasu 'yan uwa matasa da suka fusata suka je har gidansa a birnin Kano za su kashe shi, ba a same shi ba ya gudu. Suka fara rusa gidan, sai aka turo jami'an tsaro suka hana, kuma wai a ce har yanzu ana gadin gidan don kar a ƙona. Hakika Allah ya jarrabi musulmai, musamman 'yan ɗariƙun sufaye, da wannan miyagun mutane masu da'awar komai ma Allah ne. A gaskiya waɗannan ba musulmai ba ne, kafirai ne lamba ɗaya. Zagin annabi da suke yi, jininsu ya halatta idan an gansu a zabtar musu da hukuncin kisa ba tare da neman izinin kowa ba. Muna roƙon Allah ya tsine wa wannan kafiri albarka, Allah ya ba da nasarar hallaka shi. Amin. To jama'a, babu abin da za mu iya cewa face mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah daga gare ka muke, Allah gare ka za mu koma. Allah ba dan mu ba, Allah ba dan halin mu ba. Allah ya Ubangiji, ko domin ƙananan yara waɗanda ba su isa ɗaura alƙalima na zunufi a kansu ba, Allah ka ji kanmu ba dan mun mutu ba. Allah ka yafe mana, domin muna cikin hatsari mai girma. Dole mu ringa shiga cikin jarrabawa kala-kala na al'amuran masifu waɗanda ba mu san tushensu ba, domin ai faɗar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, wanda baya faɗin sarransa sai abin da aka sanar da shi kuma aka umarce shi ya faɗi, kuma bai taɓa faɗin abin da ba haka ba. Duniyar kafirci ma sun shaida. Wannan annabi shine annabi ɗaya tilo wanda Allah ya yi mana gata, ya yi wa wannan al'umma rahama da shi. Sannan abu na biyu shine littafi mai tsarki wanda aka ba wannan manzo aka aiko shi da shi, wato Alkur'ani. Don haka mu 'yan gata ne a cikin al'umma, amma ba mu san da hakan ba, muke butulcewa Allah gami da sakayya ga Ubangijinmu a bisa wannan dukkan tarin rahamomi da ya yi mana na bamu wannan fiyayyen halitta wanda zai yi ceto ranar gobe kiyama, wato gami da haɗa shi da wanda babu yadda ko da a magagin hauka za ka iya kamanta takalmin manzo sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda shi ma har ya bar duniya biyayya yake, ikirari yake ya zama ko da aswaki ko ƙasar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taka, domin ya tabbata cewa annabi shakundum ne, duniyar ma an yi ta ne domin sa, kiyamar ma kuma za a tashe ta ne domin tantance masoyansa da maƙiyansa. Don haka wayannan masu faɗan kalaman da suka yi ra'ayi a kansa, muna musu albishir da cewa ranar gobe kiyama za su faɗa wa Allah haƙiƙanin abin da suke faɗi a wannan duniya, domin na tabbata dukkan wanda ya taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam, shalelan Allah, to Allah ya taɓa kai tsaye. Domin idan ka taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to Allah ka taɓa kai tsaye. Kana iya taɓa Allah ya jira ka a madakata, amma da zaran ka taɓa masoyinsa, to fa za ka haɗu da fushinsa. Haka ma manzo lokacin da ya rayuwarsa, idan ka taɓa shi yakan zama mai haƙuri, domin ya san baka san wane ne shi ba, amma ka taɓa Allah, anan za ka ga fushinsa. Wa iyazu billah. Allah ka ba mu ikon ganewa da fahimta, ka ba mu nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta. Amin summa.